Abin da kun ka san gaskiya ne ku faɗai, amma kuma abin da baya kawo musiba ga ƙasa. In yana kawo musiba to ku yi anniya a san hanyar da za a bi an kawaɗe shi yadda musiba ba ta tashi ba. Allah ya shirya da mu. Ƙala marwayacin hadisin sai ya ce, fabaka Abu Sa'idin, sai Abu Sa'idin kenan wannan ƙala ta wanda ya karɓo daga Abu Sa'idin ne. Abu Sa'idin ba shine sahabin hadisin ba, yace fabaka Abu Sa'id, Abu Sa'idin na kawo wannan gabar sai ya fashe da kuka. Wa qala yace wa qad wallahi ra'ayna ashiya, wallahi haƙiƙa mun ga abubuwa da yawa fahimna amma mun kaji tsoron faɗin su. Kaga wasu abubuwa wata gaskiya kana son faɗin ta amma dole ka saka ya. Gudun me? Gudun fitina. Wanda ke cewa shi babu ruwa duk fitina da za ta taso, a'a babu hikima. Duk abin da zai yamutsa hazo bai kamata a kawo shi ba, ana zaune lafiya. Muna roƙon Allah ya shirye da mu. Madalla. Yace wa qad wallahi ra'ayna ashiya, wallahi haƙiƙa mun ga abubuwa, shi ke ba da labari fa. Manzo Allah ya musu huɗu ba, yace kakku bari kwarjinin mutane ko tsoron mutane ya hana muku haɗin gaskiya, matuƙar kun san da ita. Ko sai yace wa qad wallahi ra'ayna ashiya, wallahi mun ga abubuwa da yawa waɗanda mun tabbatar da gaskiya ne, fahimna amma mun ga tsoron faɗin su. Aikin hankali kenan. Wa kana fi ma qala, har yanzu dai ya kasance cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga huduban nan, yace ala ku saurara, innahu yadda al'amari yake, yunsabu li kulli gadirin liwa'un, za a kafe tuta ga duk wani mayaudari, gadirin mayaudari, maci amana, azzalimi, shine gadir. Za a kafe ma duk wani mayaudari tuta yawmal qiyamati, ranar qiyama, bi qadar gadarati, gwargwadon yaudarar da yayi. Wala gadarata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu yaudara a'azamu mafi girma min gadarta imami ammatin, daga yaudarar shugaban jama'a. Mutumin da jama'a sun ka zaɓa ya jagorance su, sai ya zo ya yaudare su, to ba ita ce mafi girman yaudara duk duniya. Abinda dai 'yan siyasa ke yi ko? Eh? To irin wannan duk wanda ya yi yaudara da 'yan siyasa da mallamin addini da liman da mai wa'azi da mace da namiji da wa da duk wanda ya san yayi yaudara, duk yaudara yaudara ce. Shi abinda hadisin yace mafi girman yaudara yaudara shugaban jama'a. Tunda kaga yana da bambanci da in yaudare ka, in ne yaudare kai ɗan ne yaudara, haƙƙi ne tsakanina da kai. Amma shugaban jama'a in yayi yaudara, duk al'ummar da yake shugabanta yaudara ta shafe su. Kaga yafi muni ashe. Muna tare? To sai yace yurkazu liwa'uhu inda ustihi. To ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani mayaudari za a kafe mai tuta ba, don haka gobe in kan ga mutum ya tashi da tuta to mayaudari ne. Kowane mayaudari za a kafe mai tuta gwargwadon yaudarar da yayi. Za ka ta inda duk ga mutum da tuta gobe kiyama to mayaudari kenan. To shi shugaban jama'a Annabi ya ce yurkazu liwa'uhu, za a kafe mai tutarsa inda usti, nan gurduwawunsa. Shi ba ma ga hannu za a bashi ya riƙe ba, ko a aza mai bisa kai, a ga duwawu za a kahe mai ita can da baya ta taso. Don haka da ka ga mutum da tuta an kafe mai ita ga duwawunsa, to wani iri ne? Ciyaman ɗin local government ne, ko gwamnan jiha, ko shugaban ƙasa, ko shugaban jama'a ne. Misali ne naka ba su ɗaya shugabanni ba. Duk wanda a shugaba ya yaudari waɗannan da an gaba shugabanci, ya kwashe kuɗinsu ya aje maka ne, daga shi sai ‘ya'ya nai. Ko ya zo in an ka ba da kwangila ta miliyan 10 a rubuta miliyan 120. Yaudara ta shiga ko ba ta shiga ba? Ina laifi kwangilan miliyan 10 a bashi da 30, an riɓa ya san uku, ina laifi? Amma a bashi 120 abin ya yi yawa. Shege da hauka. Abin ya yi yawa. Kuma haka nan ne ake yi yanzu mafi yawa. Muna tare, yaudara ta shiga ko bata shiga ba? Kakku damu, wallahi duk kuɗin nan sai kun gani yau cikin buhu na ƙi da ƙi wallahi suna tasowa. Ina mutanen Sokoto in ce ku ƙyale shi, ku bari sai ya wahala. Ina mutanen Najeriya? Mai zan su zambulla a bashi Najeriya. To kadi ba haka wa al'amuran suke, amma jiwa da annan mutane na kar kai na dole sai sun yi shugabanci. Kai na gaskiya take. Na ba ku labari da ce zamanin mutanen da masu gaskiya. Alƙali wannan, kaga ba shi ya overall ba ko?
Amma dai alƙalanci nau'i ne na shugabanci. Wa ake ba alƙali? Babban malami wanda ya fi kowa sanin shari'a shi ake jawo a mai alƙali. Masanin shari'a kuma masanin Allah mai tsoron Allah. To alƙalin gari ya mutu, can da riba postin aka yi ba, kowane gari sarkin garin ka zaɓa alƙali. To alƙalin garin ya mutu ko ya tsufa ya kasa, ana son a sa wani. Sai sarki ya kire mallamai, ya kire 'yan majalisa, sai sarkin garin ya ce to jama'a, alƙali ya mutu, muna son wa kuka ba mu shawara? Sai a ce to yau dai garin ga ba mallamin da ya yi mallam wani sanin fiqh. Shari'a dai ba wanda ya fi sani, ya san Qur'ani, ya san hadisi, ya san fiqh, kuma gwargwado muna mai shaida da tsoron Allah, gwargwadon abin da ya bayyana gare mu. Wani shi ko ya ba, to ni kuma ran kai ɗaya ina ba da mallam wani, kila a ba da sunan mutum biyu ko mutum uku. Yanzu ba an yada ma sarki ba, sarki zai zaɓin guda daga cikin su. To bayan majalisa ta wace, me zai faruwa? Ai kaga in malaman na nan sun san an ba da suna, in ma ba su nan, duk waɗanda an kai mitin tare da za a samu mutum guda ko biyu ɗan bulguta, to ga ta mallam an ba da sunan ka cikin wanda alƙali. To zamanin magabata, mutane magabata masu adalci, in mutum ya ji ana shirye-shiryen bashi alƙalanci, akwai mallamin da ya ji an ba da suna nai, kuma duk an raji a gare shi, kowa an majalisar na ya yadda a bashi. Kun san abin da ya yi? Da labari ya zo mai da mareci gobe, tun da safe sai ya kwaɓe babban riga, sai ya samu kari, sai ya dokin kare. Kun san dokin kare wanda ya raka yi? Sai mallan ɗaya ya hito da dokin kare garka, aka ce inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga kenan mallan yayi mi? Ya zautu. So inna lillahi, babban malami bisa dokin kare, wannan da yare yan shekara 4, 5, 6 ka hawa dokin kare, sannan babu taya. Sanda an ka samu mashin ne yara suka kama zizar taya, can da dokin kare yaro kai. Ɗan uwa ta ta aika ya ta ya sauƙi gishiri, ta sai ya sauri, ɗauki dokin ka, ɗauki dokin ka, sai ya hau dokin kare da bulala ta dokin kare, sai ya sheƙa da gudu, ya ta nan take ya sau mata gishiri ya dawo. To da an ka samu tayoyi sai sun ka yadda kara, sai sun ka ɗauki taya, ɗauki motar ka ga ta ne ya sauri. Muna tare? To sai ga babban mallami dattijo ya hau dokin kare tun da sahi da bulala ta. Kaga sai inna lillahi, sai an ka rungumi mallan an ka mai sai cikin gida, sai kama muzure haka da idanu, wai shi ya tafi kuma lahiya lawai ke gara hakan ga da a bashi alƙalin. Sai da ya ji an yi alƙali, ya ji da ku waɗa musu su zo su ci gaba da karatun, wallahi lahiya lau nake. Haka yadda a halaka shi ga banza. Ta yau shugabancin nan ne annan kayi duk ajiyar ka ta shekara 30 da ta ƴan uwa da abokan arziki a duk bankin da haka hulɗa, ka zo ka ciyo bashi don dai a dai zaɓe ka, duk ka kashe ma mutane don dai a jama'a ina gaskiya take? Yawan zaɓen da an kai wata jiha shekaran jiya, na gani ga rubuce-rubuce, ba sani ko ya tabbata, an ce ita jam'iyya mai ci ta kashe abin da bai kasa biliyan 40 ba. To biliyan 40 kuna ganin sadaka sun kai ko riba suke biɗa? Kuma ɗan an rantsar sai jibi ku ce ya adalci, ku adalci kun kai bayan ku amshi kuɗi dai. Nan matsala take. Ku zo mu haɗa kai zaɓen da atta ba mu amsa kuɗin kowa, duk wani ɗan takara ba mu amsa kuɗi, iyaka mu yarjejeniya da shi, ba mu son ko ɗari na tsakanin da Allah, ga abin da muke so, ga abin da muke so, ga abin da muke so. Amma bayan an ba ka kuɗi ka aje kuma ka ce ga abin da kake so, a wannan ƙarya ta shi an babu gardamar ɗa da uba. To mai kuɗin da an ka baka? To Allah ya shirya da mu. Bari mu ta kan shiriri ta banza ta lalata mana karatu. Siyasa ita shiriri ta banza. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ku saurara, innahu yadda al'amari yake, yunsabu li kulli gadirin liwa'un, za a kafe ma duk wani mayaudari, za a kafe mai tuta, tuta ta yaudara yawmal qiyamati, ranar kiyama, bi qadri gadarati, gwargwadon yaudarar da yayi. Sai annabi ya ci gaba da cewa wala gadarata, babu yaudara a'zama mafi girma min gadarci imami amma, kamar yaudarar shugaban jama'a, wanda jama'a sun ka amince sun ka bai shugabancin sai zo ya yaudare su, to ya ce mafi munin yaudara. Yurkazu liwa'uhu, shi duk wanda ya jagoranci al'umma ya yaudare su, za a kafe mai tuta ta inda usti gun duwayu ne, can ga duwayu za a kai mai tuta ta so sama. Don haka da ganin mutum yana tafiya ga tuta an kai ga duwayu ta ya sama, to shugaba azzalumi kenan, shugaba mai yaudari. Allah ya shirye da mu. Wa kana fi ma hafiznahu yawma idhan, Abu Sa'id al-Khudri da ya ci gaba da magana, Yace ya kasance dai cikin abin da mun ka kiyaye shi ranan nan ga hudubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce ala, ku saurara, inna bani adam, lalle 'yan adam, khuliqu ala tabaqatin shatta, an halicce su akan ɗabaƙoƙi daban-daban. An halicce 'yan adam akan ɗabaƙoƙi daban-daban. Ala, ku saurara, wa inna minhum, daga cikin su su 'yan adam, albadi'ul gadabi, akwai wanda an mai nauyin fushi, sari alfai'i, mai saurin dawowa. Baɗi mai nauyin jiki, kamar wanda yana da nauyin jiki shine baɗi. To nan ba mai nauyin jiki ba, baɗi algadabi, mai nauyin fushi. Menene ma'anar mai nauyin fushi? Wanda yana daɗewa bai yi fushi ba, ba kasafai yake fushi ba, shine baɗi algadabi. Daga cikin mutane ‘yan adam akwai wanda yake baɗi algadabi, mai nauyin fushi, sari alfai, amma mai saurin dawowa. Me dawowa nan? Mai saurin hucewa. Yana daɗewa bai yi hushi ba, amma kuma ko ya yi hushi baya da riƙo, nan take kuma sai ya huce. Muna tare? Wa minun, daga cikinsu kuma ‘yan adam, sari algadabi, akwai mai saurin fushi, sari alfai, kuma mai saurin dawowa. Nan take da ka taɓa shi, da kasan ka taɓa kwaɗo burtuttuki, nan take sai ya fushi, amma kuma shi ma bai da riƙo, nan take kuma sai ya dawo, ma'ana sai ya huce, ya hankuri. Fatilka bitilka, to wannan ita daidai da waccan. Kaga baɗi algadar mai nauyin fushi amma mai saurin dawowa, kaga in ka haɗa shi da sari alfai mai saurin, sari algadar mai saurin fushi, sari alfai mai saurin dawowa, mai saurin fucewa. Shi an ma'ana fatilka bitilka. Ala, ku saurara, ya ci gaba dai da huɗu ba, ya ce wa inna minhu, lalle daga cikin ‘yan adam, sari algadabi, akwai mai saurin fushi, baɗi alfai'in, mai nauyin dawowa. Ga saurin fushi, kuma in yayi fushi a yi ta lallaɓa ta, a yi ta lallaɓa ta, da kyar da kyar da kyar yaka hucewa. Kaga wannan shi an mugu. Ala, ku saurara, wa khairuhum, mafi alkhairin su ‘yan adam, baɗi'ul gadabi, shine mutumin da yake mai nauyin fushi, sari'ul fai'i, amma mai saurin dawowa. Ma'anan mai nauyin fushi ba kasafai yake fushi ba, sai can ba a rasa ba, sai abu ya ɓaci yake fushi, amma kuma ko da ya yi fushi nan take kuma sai ya walwale. Washarru, mafi sharrin su ‘yan adam, sari'ul gadabi, shine mutum mai saurin fushi, baɗi'ul fai'i, kuma mai nauyin dawowa. Ga saurin fushi kuma a yi ta bashi hankuri, a yi ta gammai da Allah, a yi ta haɗa shi da Allah, da kyar da kyar da jibin goshi aka samu ya huce, ya ce to ya yi hankuri. To wannan shi an mafi sharri. Allah, ku saurara, wa innal gadaba, to ga mahallin shahidin babin mu nan. Lalle cikin hudubar dai, lalle fushi jamratun, garwashin wuta ne, fi kalbin na adama, cikin zuciyar ɗan adam. Fushi kamar garwashin wuta ne wanda an ka saka ga zuciyar ɗan adam. Kenan fushi ashe ina yake? Ga zuciya yake. Zuciya ka ɓaci, sai jinin zuciya ya motsa, shikenan daɗa sai ya gami jiki. Amma ra'aitu, annabi ce ba ku gani ba, ila humrata aine, zuwa ga jan idanunsa. In mutum yayi fushi sai ido ne su yi jajjawur kamar tsohon mai. Ba ku ga jan idanunsa ba, wanti fahi audajihi, da kuma kumburin jiyojin wuyansa, waɗannan jiyoji waɗanda in kana magana suna kumburowa. Ba ku ga in mutum yayi fushi yana bulullukai, waɗannan jiyoyi na gefen wayan suna kumburi ba? Duk fushi ke sawa. Faman ahassa bi shay'in min zalika, annabi ce duk wanda ya je ya san da wani abu na wannan, ya san yana da wannan fushi, to falyasik bil ardi, ya liƙu da ƙasa. Ma'ana da kaji kayi fushi, shedan ya zaburar da kai, zuciyar ta kada, abin ga idanun sun yi ja, jiyoji sun fara kumburi, kayi fushi, manzon Allah ya ce liƙu da ƙasa. Me ma'anar liƙu da ƙasa? Zauna. Domin in kana tsaye yanzu kada kai bugu. To amma kaga in ka zauna ya fi nisantarwa daga ɗaukar wani mataki. Muna tare? Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasan, wannan hadisi hadisi ne mai kyau, wannan hadisi ba mai kyau ba ne. To waɗannan gaɓuɓuwan da kuma je ya kawo, iyaka ya kawo rabin hadisin. Hadisin yana da tsawo ƙwarai, amma dai ya yayyanki, ya yayyanki, ya yayyanki. To yanzu daga takharijin Imamu Tirmidhi za mu fara.
Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Ko sai malamai sun kace a wannan hadisi ba mai kyau ba ne. Yana da illa cikin isnadin sa. Cikin isnadin akwai wani dattijo da ake kira Ali ibn Zaid ibn Jada'an. Ali dan Zaid dan Jada'an. Shi wannan Ali ibn Zaid ibn Jada'an da ifi ne. Ɗaya kenan. Don haka hadisin mu sai ya za hadisi da ifi. Saboda mi? Saboda cikin isnadi ne akwai Ali ibn Zaid ibn Jada'an. Mun kare wannan. To sai malamai sun kace amma in mun ka kalli hadisin, hadisin ya zo da gaɓuɓuwa daban-daban, gaɓuɓuwa daban-daban, gaɓuɓuwa daban-daban. Muna tare, annabi dai ya faɗe shi cikin huɗuba guda, amma in kun lura gaɓuɓuwan duk ba su da alaƙa da juna, gaɓuɓuwa ne daban-daban. To duk da yake shi hadisin jumlatan in an ka dunƙushe shi hadisi ne da ifi, saboda akwai mutum da ifi cikin isnadin, amma daga cikin gaɓuɓuwan akwai waɗanda adda shaida da wasu hadisai ingantattu. Cikin gaɓuɓuwan hadisin akwai waɗanda sun ka samu shaida cikin wasu hadisai ingantattu, don haka waɗannan gaɓuɓuwan sai a inganta sababbiya waɗancan hadisai da ke yi musu shaida. Misali, in ka fara hadisin ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sanna bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman salatul asri thumma qama khadiban falam yada shay'an yakunu ila qiyamis sa'a illa akhbarna bihi hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiya. Kaga wannan labari ne yake bai ko? To ya ce wa kana fi ma qala, ga maganar annabi. Abu Sa'id ya ce ya kasance cikin abin da annabi ya ce wurin huduban, ga gaba farko nan, ya ce inna dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kayfa ta'maluna ala fattaqud dunya wa taqun nisa. Kaga wannan gaba guda ce. To wannan gaba ta tabbata cikin wasu hadisai ingantattu. Sai ku yi makinta, wannan ta tabbata. Muna da hadisai ingantattu da na tabbatar da ingancin wannan gaba. Sai gaba ta biyu, wa kana fi ma qala Abu Sa'id al-Khudri ya ci gaba da cewa kuma dai ya kasance cikin abin da Annabi ya ce cikin hudubar, ya ce ala ku saurara, la yamna anna rajulan haibatun nasi an yaqula bi haqqin idza alimahu. Qala fa baka Abu Sa'id wa qala qad wallahi ra'ayna ashya fahimna. Ita ma wannan gabar ta samu shaida wasu hadisai ingantattu, ita ma ta inganta. Biyu kenan ko? Ta uku, wa kana fi ma qala, kuma dai ya kasance cikin abin da annabi ya ce cikin hudubar, ya ce ala ku saurara, innahu yadda al'amari yake yunsabu li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyama bi qadri gadaratihi wala gadarata a'zamu min gadarati imami ammatin yurkazu liwa'uhu inda ustihi. Ita ma wannan gabar ta tabbata, ta samu shaida. Gaba nawa kenan? Gaba uku. To waɗannan gaɓuɓuwan duk suna da hadisan da na yi musu shaida. Amma bancin su da nan har ƙarshen hadisin sauran gaɓuɓuwan duka ba su samu shaida ba, don haka kenan suna nan da ifansu. Wa kana fi ma hafizna wa yawma idhan ala inna bani adam khuliqu ala dabaqatin ala wa inna minhum al-badi al-gadaba sari al-fai wa inna minhum ila akhir al-hadis. Waɗannan duka ba samu shaida ba, wani abu da ya musu shaida wanda ya inganta, don haka suna nan da ifai. Amma waɗancan gaɓuɓuwa guda uku duk suna da wasu hadisai da nemo shaida, don haka su sun tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da. Don haka in a nutshell ba za ka ce hadisin hasanun ba ne, ba za ka ce da ifin ba ne. Muna tare? In ka game shi jumlatan to ga illar da an gare shi, amma wasu gaɓuɓuwa uku da cikin gaɓuɓuwan hadisin su suna da shaida, su sai a fitar da su. Sauran waɗanda ba samu shaida ba su suna da ifansu. Sai hadisi na gaba ya ce wa annabi Abbasin radiyallahu anhuma fi qaulihi ta'ala idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu haddin azimin. To ya ce qala wa adda qala dan Abbas wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma fi qawl, dan Abbas ne zai fasa aya, zai fasara aya, dama aikin sa kenan. Qala as-sabru indal gadabi wal afwu indal isa'ati fa idza fa'alu asamahumullahu wa khada'a lahum aduwwuhum, zakarahu al-Bukhari ta'liqan. Wannan hadisi hadisi ne mauqufi, maganar dan Abbas ce ba maganar Annabi ba sallallahu alaihi wasallama.
Yace an karɓi wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas, yadda Allah tabbata gare su. Fi qaulihi ta'ala, dangane da fadar Allah Tabaraka wa ta'ala, dangane da wasu ayoyi biyu na cikin suratul Fussilat, inda Allah ke cewa idfa'a ai idfa'is sayyi'ata, ka tunkuɗi mummunan ɗabi'a ko ka tunkuɗi mummunan aiki, billati hiya ahsan, da ɗabi'ar da yake ita ce mafi kyau. In wani ya munana ma, ma'ana, to kai in ka tashi saka mai da alkhairi. Wani ya yi ma ba daidai ba kuma da gangan, kai in ka tashi kaka ce wallahi sai na rama. Yayi ma ba daidai ba, kai ba daidai, mun samu mutane biyu da ba daidai ba. In yayi ma ba daidai ba, in ka tashi saka mai, saka mai da alkhairi. Zama irin sa Ahmadu Bello, firimiyan jihar Arewa, ba haka ɗan ƙwairo ya mai waƙa ba? Yace sai maka khairi karama khairi, sai maka sharri karama khairi. Ahmadu ɗan Iro ba ruwa nai. Haka Ahmadu Bello yake, kamar yadda ɗan ƙwairo ya ce. ‘Yan an ka kyautata ma Sardauna, ya saka da kyautatawa, in ma ka munana mai, to shi zai kyautata ma. To shi abin da Allah ya ce idfa'a billati hiya ahsan, ka tunkuɗi mummuna da ɗabi'a wanda yake ita ce mafi kyau, ba ma da ɗabi'a mai kyau ba. In wani mutum ya munana ma, in ka tashi mai mafi kyau. Muna tare? Sai Allah ya ce fa'idhal ladhi bainaka wa bainahu adawat. To lokacin nan in ka zan saka ma wanda ya muna nama da mafi kyawu, shi ya muna nama, amma kai in ka taya saka mai, ka saka mai da mafi kyawu, mafi alkhairi. To in ka fake haka nan, allazi bainaka wa bainahu adawatun, wanda kiyayya take tsakaninka da shi zai komo ka annahu, ka ce shi dai waliyun, masoyi ne, hamimun, makusanci. Haka ai ka bashi da kunya. Ya muna nama, ka kyautata mai, ba shikenan ka zan surukin sa. Amma ya muna nama, kai ma ka muna nama, shikenan ka ɗebe mai kunya. Muna tare? Sai Allah ya ce duk wanda ya riƙi wagga ɗabi'a ta kyautata mu wanda ya muna namai, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun, to in ka fake haka nan, wanda adda kiyayya tsakaninka da shi zai koma ka annahu waliyun, kamar shi masoyi ne, hamimun. Kiyayyan nan dole ta gushe, dole ya aji kiyayya, dole ya dawo ya bi ka. Muna tare? Ka annahu waliyun hamimun. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha, amma ba wanda ake hadawa da irin wannan ɗabi'a kyautata mu wanda ya muna namai, illa alladhina sabaru, sai wanda sun kai zuciya nesa, sai masu hankuri. Sai ka yi hankuri mutum ya muna nama, kai kuwa kyautata mai, sai mai hankuri. Jama'a, Allah ka ba mu hankuri. Shine wa ma yulqaha, ba wanda ake hadawa, ba waɗanda ake hada da irin wannan ɗabi'ar kyautata mu wanda ya cuce su, illa alladhina sabaru, sai wanda sun kai hankuri. Wa ma yulqa, ba wanda ake hada da irin wannan ɗabi'ar na kyautata mu wanda ya muna na musu, illa zu haddin azimin, sai ma abuci rabo mai girma. Don haka in kana son ka zama mai rabo mai girma, ka samu rabo mai girma wurin Allah, to yi ƙoƙari wanda duk ya cuta ma, kai kyautata mai. Magana sai na rama karamar zuciya ce, ya ku musulmi. Ku bari in ba ku naƙali. Duk wanda an kawo abu ce wallahi sai na rama, ku ce ƙaramin mutum ne. Babban mutum ya aikin manya yafewa suke yi. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku ce mu waɗannan manya waɗanda an kawo laifi su yafe mana, su kau da kai, su yi gaban ba su gani ba. Ku ba ku son Allah yafe muku naku? Don haka manya ba rama suka yi ba, ƙananan mutane ƙaranci ne, kasawa ce ramawa. Manyan mutane yafewa suke yi saboda Allah. Ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan, hadisi ne sahihi. Allah bai ƙara ma bawa komi saboda yafewa. A cuce ka, ka yafe, ba don ka kasa ba, ba don baka iya yafewa ba, a'a, saboda Allah. A cuce ka, ka yafe. Allah bai ƙara bawa komi saboda yafewa illa izzan, sai ɗaukaka. Ɗaukaka kawai Allah zai ƙara.